Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani, ‘yan uwa almajiran Sayyid Ibrahim Yakub El-Zakzaky na garin Magamar Jibiya Katsina sun fito domin taya ‘yan uwa farin cikin maulidin fiyayyen halitta Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kamar yadda suka saba duk shekara. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin ganin yadda taron zai kasance.
A dare na haihuwar an ji ana ta bubbuga, ganga da baituka ba a gaba wanda ya buga. Madina ya zaka hijira ganga an buga ko mai bakin ciki as.
Muna ganin ku Ashura muna bakin ciki, ku kuna farin ciki. Muna ta maulidi ku ba kuna bakin ciki ko mai bakin ciki as.
In yayi ya ce a yi ko a yi ya shiru tuna, ko ya tabbatar ni na yarda kunshina. Ran haihuwa ta zaga sunnar da ya gina, azumi da ta daga mu ma ga ta mun gina. Sauti da baituka da kirari da jinjina ko mai bakin ciki as.
Muna ganin ku Ashura muna bakin ciki, ku kuna farin ciki. Muna ta maulidi ku ba kuna bakin ciki ko mai bakin ciki as.
Muna farin ciki, waɗansu na bakin ciki. Muna ta maulidi bauta ce ga maliki. Dan godiya muke yau muka samu arziki. Mun shirya baituka mu ma ga su mun saki. Muna farin ciki, wasu kwa suna bakin ciki ko mai bakin ciki as.
Muna ganin ku Ashura muna bakin ciki, ku kuna farin ciki. Muna ta maulidi ku ba kuna bakin ciki ko mai bakin ciki as.
Godiya muke yau Allah ya yi mana baiwa da haihuwar ɗan Abdu da Amina. Ramar Ubangiji ga ta nabiyana alan watalan ɗan Abdu da Amina. Idan muka yi haka ai mun samu ɗaukaka ko mai bakin ciki as.
Muna ganin ku Ashura muna bakin ciki, ku kuna farin ciki. Muna ta maulidi ku ba kuna bakin ciki ko mai bakin ciki as.
Nan zani daga bai da ilana ina biya Adama har ya zuwa imamina. Madi mai zuwa gurin samun ka jingina. Zula Fatima ni na mi ka jinjina. Da sun riƙe ma'aiki kashe su ma ku kai ko dan bakin ciki as.
Muna ganin ku Ashura muna bakin ciki, ku kuna farin ciki. Muna ta maulidi ku ba kuna bakin ciki ko mai bakin ciki as.
Salamu lalal madani Muhammadi. Salamu lalal karrani mujahidi. Salamu lala sai dai bani Muhammadi. Salamu lala Fatima yar Muhammadi. Ummi ga sallama ai mun samu karbuwa ko ne bakin ciki a. In makiyin Muhammadu shi ne hito ki maulidi.
Gigita su maulidi.
Iblis ya yi rindina masu fada da maulidi.
Ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Muna fatan al'umma baki ɗaya za su shigo mai masharaka da su cikin wannan rana ta girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma muna fatan Allah ta'ala ya karɓi wannan sa'ayi namu ko ina inda masoya manzon Allah su a faɗin duniya baki ɗaya. Kuma muna fatan Allah ya cika musu malam gurin su na ganin tabbatar addini, kamar yadda suka yi mana bishara cewa za a samu juyi da sauri a wannan ƙasa sakamakon maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Muna fatan Allah ya karɓa mana insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Sister, Allah za mu so mu ganji sunanki.
Sunana Maryam Salisu.
Muna so ga Allah ki faɗa, ko za ki iya faɗa mana abin da ya fito da ku a yanzu?
Eh to, kamar dai yanda kike gani, yanzu an fito murnar zagayowar ranar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi. Mun fito ne domin maulidi na haihuwar shi.
Ko za ki iya faɗa mana wani irin farin ciki kuke yi a wannan rana?
To ai farin cikin ma bai misaltuwa, saboda gaskiya ko biki ko suna farin cikin bai taɓa kai wannan na maulidin ba. Duk da dai duk sai shekara shekara ake yi, to amma farin cikin ba ma zai misaltu ba saboda yawan shi sosai haka.
Wani irin jan hankali za ki yi ma 'yan uwa wanda suke ganin maulidi ba abu ba ne mai kyau?
Tab, To gaskiya ya kamata su tsaya su ƙara yin karatun ta natsu, su duba su gani, saboda shi maulidi ana yi ne saboda murnar haihuwar fiyayyen halitta, ba saboda wai a fito a wani abu wai shi bid'a ba. Saboda shi maulidi ma ya samo asali ne, ba wai haka nan kai tsaye kara zuba ake yin shi ba. Idan aka bibiya a can baya za a ga yana da asali, shi yasa ake yi. To saboda haka gaskiya a shawarce ya kamata su ƙara tsayawa su duba su gani, su ma su shigo ciki a yi da su kamar yadda muke yi haka.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Turi jarumin maulidi na annabi.
Gigita su maulidi.
Kai ne ka haskake Kano cika alami na annabi.
Rikirkita su maulidi.
A sha tale-tale da kwaltutoci na annabi.
Gigita su maulidi.
Alkatina wuya kubu gwarzon kara annabi.
Rikirkita su maulidi.
Dan ke kira bana mun haɗu a ran maulidi. A raya maulidi.
Don maƙiyin Muhammadu shi zai soki maulidi.
Rikirkita su maulidi.
Iblis ya yi rindina masu faɗa da maulidi. Sun soki maulidi.
Bambanci a kau da shi addinin mu annabi.
Gigita su maulidi.
In kuntum tuhibbuna Allah sai kun bi annabi.
Rikirkita su maulidi.
Nan duniya da lahira jagoran mu annabi.
Gigita su maulidi.
Da musulmi da kiristan dumu fitar mu annabi.
Rikirkita su maulidi.
Mahadi Masihu za su zo su yi nuni ga annabi. An kama annabi.
Don maƙiyin Muhammadu shi zai soki maulidi.
Rikirkita su maulidi.
Iblis ya yi rindina masu faɗa da maulidi. Sun soki maulidi.
Murna wajibin mu ce don mun samu annabi.
Gigita su maulidi.
Malam, assalamu alaikum.
Aminu alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ko za mu iya sanin me sunanka?
Sunana Malam Awwal daga garin Magama Jibiya insha Allah.
Masha Allah, Malam Awal, mun gan ku ana ta hidima, mutane ana ta waƙoƙi, ana yaban manzon Allah. Ko za mu iya sanin me ya fiddo ku a wannan rana irin?
A wannan rana ita ce muke nuna farin cikin mu ga dukkanin al'umma ga bakin wannan gari na wannan jihar ce ta Magama Jibiya. Muna jin daɗi na maulidi ta kota da muke yi a shekarar bana insha Allah.
Insha Allah. To wani sako za ku isarwa al'umma akan waɗanda suke ganin wannan abin da kuke yi kamar wani bid'a ne kuke yi, wani sabon abu ne kuke kirkiro da shi?
Ai wannan su ne ba su san abin da muke ba, amma duk shekara muna gudanar da irin wannan abin na bi nuna farin ciki ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kawai bid'a ce suke nuna mana kuma da kin soyayyar manzon Allah a cikin zukatansu shine kawai. Amma wannan soyayya ce muke nuna ma zukatanmu, kuma muna nuna ma Allah subhanahu wataala da farin cikin wannan zagayowar wannan rana mai albarka.
Rikirkita su maulidi.
Ku zo mu nuna godiya mu yi biki na maulidi, taro na maulidi.
Don maƙiyin Muhammadu shi zai soki maulidi.
Rikirkita su maulidi.
Iblis ya yi rindina masu faɗa da maulidi. Sun soki maulidi.
Tarihi na haihuwa ga masoya ke faɗi.
Gigita su maulidi.
Da tarihin auren da ya shi ma duk ana faɗi.
Rikirkita su maulidi.
Tarihi na rayuwan aure na ana faɗi.
Gigita su maulidi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جميع اكتار انتظم.
Yau a gurin Muhammadu.
Gigita su maulidi.
Idan ka ga mai bakin ciki, kai makiyin Muhammadu.
Rikirkita su maulidi.
Yau ranar farin ciki ce ranar Muhammadu.
Gigita su maulidi.
Mu zagaya muna faɗin girma sai Muhammadu.
Rikirkita su maulidi.
Taro mai kafasati sai taro na maulidi. Ni na maulidi.
Dan maƙiyin Muhammadu shi zai soki maulidi.
Kirkita tun maulidi.
Iblis ya yi rindina masu faɗa da maulidi. Sun soki maulidi.
Ƙasar da ba a maulidi lallai ta yi kwantaro.
Gigita su maulidi.
Garin da ba a maulidi shi ma ya yi kwantaro.
Rikirkita su maulidi.
Gidan da ba a maulidi shi ma ya yi kwantaro.
Gigita su maulidi.
Makarantar da ba a maulidi ta yi kwantaro.
Rikirkita su maulidi.
A duniya da lahira ci gaba sai da maulidi, sai an yi maulidi.
Dan maƙiyin Muhammadu shi zai soki maulidi.
Kirkita tun maulidi.
Iblis ya yi rindina masu faɗa da maulidi. Sun soki maulidi.
Mai ladabi a maulidi annabi dan yana zuwa.
Gigita su maulidi.
Da anbiya da mursali an kawo suna zuwa.
Rikirkita su maulidi.
Da shuhada da salihan bayi duk suna zuwa.
Gigita su maulidi.
Kuma kowa ya zo gurin annabi ta yake yi wa.
Rikirkita su maulidi.
Salamu alaika dan Amina, mun raya maulidi, mun zo maulidi.
Dan maƙiyin Muhammadu shi zai soki maulidi.
Kirkita tun maulidi.
Iblis ya yi rindina masu faɗa da maulidi. Sun soki maulidi.
Rabbi ka bai wa dai baitoci na maulidi.
Gigita su maulidi.
Daga Adam har ya zuwa Madi dan Muhammadi.
Rikirkita su maulidi.
Allah ya na Fatima ga sako na maulidi.
Gigita su maulidi.
Ya Allah biya mana buƙata mun yi maulidi.
Rikirkita su maulidi.
Ka